Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da iyayen yarinyar nan mai shekaru 5 mai suna Hanifa ‘'yar unguwar Kawaji da aka yi garkuwa da ita a Asabar ɗin da ta gabata suke can cikin tashin hankali da garari.
Su ji tsoron Allah, ta ya za ka ɗauki ɗan da ba naka ba, ina naka kai?
Rundunar 'yan sanda sun gurfanar da wani ɗan jari bola a gaban kotu bisa kama shi da wani ɗan ƙaramin yaro a cikin buhu. Wani abin tausayi ya sake faruwa a jihar Legas bayan da wasu ƙananan yara su takwas suka rufe kansu a mota, zafi kuma ya sanya dukkaninsu suka riga mu gidan gaskiya. Za mu je da rana ta ƙwace wani ɗan tauri bayan da aka buga masa kiɗan mutuwa da farin ciki ya tafe, nan take zara wuƙa, ya buga cikinsa kuma abin mamaki wuƙa ta kama. Yanzu haka dai yana can tumburku masa a buɗe, ko da yake dai 'yan sanda sun taimaka. Za mu je yadda dubun wasu mata ta cika bayan da suke sanya burme man hijabi suke shiga kasuwar Ƙofar Bai suna yin ɗauke-ɗauke.
Biyu da mace dispensa ga ta akalla, bai sa kishiya ta yi kwalla, ko kaga simin da a talla.
Bakin mai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai muna Mande da ake kiranta tushen aiki, wai nasara ma tsoronki yake ji. Amma dai shirin zai fara ne da labarin nan ne ƙanƙanuwar yarinyar nan mai suna Hanifa Abubakar, ‘'yar unguwar Kawaji, da wasu mutane suka yi garkuwa da ita tun Asabar ɗin da ta gabata. Al'umma da kuma dangin iyayen wannan ‘'yan ƙanƙanuwar yarinya suna can cikin tashin hankali da fargaba tun bayan yin garkuwa da wannan ‘'yan ƙanƙanuwar yarinya a lokacin da ta dawo daga Islamiyya. Mahaifiyar wannan yarinya mai suna Hanifa ta bayyana wa Inda Ranka tashin hankalin da ta shiga tun bayan da aka ɗauke mata wannan ‘'yan ƙanƙanuwar yarinya.
Duk ƙoƙarin da ya kamata mu yi muna yi, mun yi reporting a duk inda ya kamata, sannan muna ci gaba da addu'a. Amma dai abu ne mai ciwo da ya kamata a ce duk wanda suke wannan abin su ji tsoron Allah. Ta ya za ka ɗauki ɗan da ba naka ba, ina naka kai? Ita kanta gwamnatin ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah ta shiga cikin wannan abu. Muna cikin tashin hankali wallahi.
To a yanzu haka dai ana ta kaiwa da kawowa don ganin waɗanda suka yi garkuwa da wannan yarinya sun magantu da kuma jin matsayin me suke buƙata. A gefe guda kuma rundunar 'yan sanda ita ma dai tana ci gaba da fafutuka don ganin an kamo bakin zaren tare da ɗaukar mataki. Ko a kwanakin baya ma an jiyo labarin shi ma ɗan ƙanƙanin yaro a zan unguwar Ɗorayi, su ma masu yin garkuwa sun yi garkuwa da shi, shi ma dai har yanzu ba a kai ga gano shi ba. Ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari, da kuma fatan al'umma da sauran mahukunta za mu ɗauki matakin da ya dace na ganin mun ba wa ‘'ya'yanmu kariya ta musamman fiye da wacce muke ba su a baya. To wannan kenan, Allah kuma Ubangiji ya toni asirin masu yin garkuwa da mutane. Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Ita kuma wannan ‘'yan ƙanƙanuwar yarinya, ya Ubangiji, ka bayyana ta, ka sanya ta dawo cikin iyalanta cikin aminci. To daga batun Hanifa kuma sai da rundunar 'yan sanda ta gurfanar da wani matashi mai sana'ar jari bola a gaban kotu bisa kama shi da wani ɗan ƙaramin yaro a buhu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
An gurfanar da matashin mai suna Abubakar Bilyaminu a gaban kotun majistare mai lamba 14 ƙarƙashin mai shari'a Mustapha Sa'ar Datti, inda ake tuhumarsa da laifin ɓoye yaro. Tun da fara da matashin mai tsintar kayan bola ake zarginsa da ɗauke wani yaro mai suna Kasim ɗan kimanin shekara 3 ya kuma sa shi a cikin buhu. Daga bisani 'yan sanda suka cafke shi. Lawar gwamnati wato barista Asma'u Ado ta buƙaci a karanto wanda ake tuhuma. Nan take jami'in kotu Yusuf Muhammad ya kasa ya fassara kuma ya karanto masa, amma ya musanta. Lawar gwamnati ta ce tunda ya musanta a ba da wata rana domin sake gabatar da shi don su kawo shaidu. Kotun kuma ta amince inda aka saka ranar 26 ga watan 1 na shekara ta 2022 domin ci gaba da shari'ar.
To Baka Noma, Allah Ubangiji ya fushe mu da damalmalewar zamani irin wannan. To daga batun wannan matashi ɗan jari bola kuma sai can jihar Lagos, cunkus ɗakin tsimma makaranki sai an koma, inda shi ma wani labari mai cike da ban tausayi ya faru na wasu ƙananan yara su takwas da suka shiga wata lalatacciyar mota suka kuma ɗaga gilashi suka kuma kasa buɗe motar, har sai da dukkaninsu suka galabaita suka kuma dinga dafara.
Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Lamarin ya faru ne a ranar Asabar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda reshen jihar Lagos, Adekunle Ajisebutu, ya tabbatar da faruwar lamarin. Yaran sun yi kuskuren kulle kansu a cikin motar a yayin da suke wasa. Ya kuma bayyana cewa tuni aka kai gawarwakin yaran wajen ajiye gawarwaki na babban asibitin Badagry da ke Lagos.
To an gaida Zinira, Allah Ubangiji ya ji kan ƙuruciya, iyayensu kuma ya ba su haƙuri. Idan kuma shirin ya dawo Kano, zai zarce can garin Gani na ƙaramar hukumar Sumaila, inda rana ta ƙwace wani ɗan tauri bayan da aka buga masa kiɗan mutuwa da farin ciki ke tafe, shi kuma izaro wuƙa tun ana ya isa ya isa, amma abinka da ɗan tauri wanda ya hau sama ya ci gaba da buga wannan wuƙa har sai da tumburku masa ta buɗe, ko da yake dai rundunar 'yan sandan Kano ta kai masa ɗauki. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske.
Mun samu rahoto daga garin Gani akan cewa wani mutum mai suna na Dabo Alhassan, ɗan kimanin shekaru 40, ɗan asalin garin Keta Bura da ke ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi, wato ana biki na mafarauta wanda yake wasa da wuka na tauri. A garin wasa da wuka ya sa wukarsa a cikinsa sai ta kama ta yanka shi. Bayan samun wannan rahoto mara daɗi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri daga gawa wanda aka ɗauke shi cikin jini aka garzaya da shi wato asibitin Gani karamar hukumar Sumaila a nan Kano, wanda yanzu haka an kwantar da shi a wannan asibiti an fara jinyarsa.
To Allah Ubangiji ya fushe mu ɓacin rana. Har ila yau jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske kan wasu mata da rundunar 'yan sandan ta kama da suke fakewa da guzuma suna harbin karsana, inda suke shiga kasuwar Wambai suna yi mutane ɗauki ɗaiɗai. Ga ma dai ƙarin bayani daga bakin jami'in hulɗa da jama'a wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Sa'adatu Habu da kuma Aisha Sani duka wato 'yan karamar hukumar Batsari da ke jihar Katsina. An kama su a kasuwar Ƙofar Wambai a nan Kano bayan wato sun saci atamfofi guda biyar a shagon wani bawan Allah wanda aka tare su kuma aka caje su aka same su da waɗannan atamfofi na sata wanda kuɗin su ya kai wato 17,500. Yanzu haka dai an gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
To wannan kenan, Allah ya sanya mu dace, ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ma sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Da popsicles da hard ice cream.
Allah. A nan kuma tsangayar Imamul Bukhari Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo tana sanar da al'ummar musulmi masu sha'awar karatun ilimi na addini mai zurfi cewar an fara sayar da fom na karatun ƙaramar difloma a fannin darussan ilimin addinin musulunci da harshen Larabci na tsawon shekaru 3. Wannan karatu ne na maza da mata a ranakun Asabar da Lahadi. Za a gabatar da karatun ne da harshen Larabci, saboda haka lallai ɗalibi ko ɗaliba su kasance sun fuskanci Larabci kuma suna iyawa. Daga cikin malamai masu karantarwa akwai shi kansa Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, sai kuma Sheikh Dr. Muhammad Muslim Ibrahim da Sheikh Professor Sani Musa Ayagi, sai kuma Sheikh Dr. Abdulsalam Shitu da kuma Sheikh Dr. Najib Awwal Abubakar, sai kuma Sheikh Dr. Nuhu Usman da kuma Sheikh Dr. Suleiman da kuma Sheikh Dr. Sunusi Ramadan, Sheikh Umar Kabir. Akwai kuma karatun Islamiyya domin masu sha'awar fara karatu. Za a fara musu karatun ne tun daga farko, su ma za su iya zuwa su sayi fom na shiga wannan tsangaya. Za kuma a rufe sayar da fom ɗin ne a ranar 9 ga watan Disamba na shekarar 2021. Jarrabawar ɗaukar ɗalibai da ganawa da su za a fara ta ne a ranar 11 zuwa 12 ga watan Disamba. Ranar fara karatu kuma shine 18 ga watan Disamba na wannan shekara da muke ciki. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi ofishinsu da ke markazin Imamul Bukhari Rijiyar Zaki da ke kan titin Gwarzo Road, ko kuma a kira lambar waya 09032398497. Sanarwa daga hukumar gudanarwar wannan tsangaya. Yanzu kuma sai batun ma'aikatan tsaftar muhalli da aka fi sani da 'yan duba gari ko kuma Kano State Sanitation Vanguard. A jiya ne dai waɗannan ma'aikata suka fitar da matsayinsu na cewa ba za su yi aiki da wani kamfani na kwashe shara mai suna Capgate ba. Tun a farkon makon nan ne dai gwamnatin Kano ta miƙa waɗannan ma'aikata su kusan 600 zuwa ga wannan kamfani da zuma da ci gaba da aiki da su. Amma wasu daga cikin ma'aikatan suka ce a'a, ba za su taɓo bindiga a ruwa. Domin kuwa tuntuni suke jiran gwamnatin ya zamanto ta ba su takardar ɗaukar aiki, wato dai ofa ta permanent and pensionable, kuma kamar yadda gwamnatin ta yi musu alkawari.
Inda suka ce gwamnatin ta musu daɗin baki, domin kuwa a wancan lokaci ta ce za ta ba su takardar ɗaukar aiki ta dindindin. To amma kuma ba a ba su ba, yau kusan shekaru 5 kenan suna aiki a matsayinsu na temporary ko casual workers. Amma kuma a lokacin da suke ta dakon a ba su wancan takarda ta permanent, sai kuma aka ce wai an miƙa su wancan kamfani. Lamarin da suke ganin cewar tamkar an yi kitso ne da kwarkwata. Maimakon a 'yanta su, sai suke ganin kamar an ci yaƙi ne amma za a bar su da ɗan kuturin bawa.
Comrade Abba Garo. Wannan kamfani, gaskiyar magana, har yanzu mu ba mu yadda da wannan ɗanyen hukunci da kwamishina yanke na a mai da mu Cap Gate ba. Har yanzu muna nan akan matsayar mu cewar mu wannan kamfani ba mu yarda da shi ba. Amma muna roƙon gwamnati don ta tabbatar da mu a matsayin ma'aikata na dindindin. To ba ma a Kano ba, in an ga dama ma a Abuja da mu, wallahi za mu je mu ko ina ne za mu je.
Ita ma dai wata matashiya mai suna Rashida Jinjiri da ta ce a kullum tana tahowa daga can ƙaramar hukumar Minjibir ne zuwa cikin gari domin gabatar da wannan aiki nasu na duba gari. Ta ce wannan al'amari ya zo mata da mamaki. Domin ku a cewarta ta dage kullum so take ta ga an bata takardar ɗaukar aiki, amma kuma aka tura ta wannan kamfani. Da haka take kira da gwamnati kan tewa Allah da ma'aiki ta duba matsayinsu.
Wallahi akalla ina kashe 1,000 a kullum, kuma a wata ana bani 14,300 ne ko da 400 ne. Gaskiya sai dai to in haƙura, dama ga marayu ga 'yan uwa duk suna so ka taimake su, sai dai in haƙura kawai mu koma mu rungumi juna. Zaman banza ne dai da ba a so, dole mu je mu.
Sai dai a daidai lokacin da waɗannan ma'aikata ke ta wannan zanga-zanga, shi kuwa kamfanin na Cap Gate ya yi wani taron manema labarai na gaggawa kan fitar da matsayinsa game da waɗancan ma'aikata waɗanda suka bujirewa amsa kiran nasa. Har ma shugaban kamfanin na Cap Gate, Malam Bello Abba Yakasai, ya ce gwamnati ce ta turo musu waɗannan ma'aikata, kuma idan ba su da ra'ayin yin aiki tare da wannan kamfani, to kamata ya su sanarwa da wanda suka turo su gwamnati kenan. Ya kuma bayyana takaicinsa kan yadda waɗannan ma'aikata suka zo tare da yi masa tawaye, wanda ya ce kamata ya yi su zo su yi rifotin da farko su zauna da su tukunna, alabashi sai a kamo bakin zaren. Da haka ya ce wannan al'amari bai masa daɗi ba.
Mu ba mu san su ba, ba mu taɓa aiki da su ba, an ba mu su, maimakon su je wajen wanda ya ba mu su sai suka tawo ofishinmu. Ba mu da wani hudda da wanda suke tawayen nan har yanzu. Hudda kawai an ba mu su, an ba mu list ɗin sunayensu, ba mu taɓa yin zama tare da su ba. Yau ne ya kamata mu fara zama tare da su. Ba su zo ba amma suna ta tawaye. Mutumin da bai zo unguwarku ba, yaushe za ka gan shi a wata unguwa ka ce shi je gidanka ya sa?
Da ƙarshe dai shugaban kamfanin ya ce har yanzu ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so izo ya aiki tare da su. Har ma ya ce ya gano a rubuce gwamnati ta rubuta cewar za ta yi aiki da su ne na tsawon shekaru 20. Inda ya ce to kaga dai shekara 20 kwatankwacin permanent and pensionable yake. To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Muhammadu Sule mai shekaru 27 a duniya. Muhammadu Sule dai ya gamu da karaya bayan da hannunsa ya gutsire sannan kuma ya samu buguwa a ka. Yanzu haka dai wannan bawan Allah Muhammadu Sule yana asibitin Murtala ‘yan karaya yana kwance, kuma ‘yan uwansa sun ce ba su da shi, kuma ga asibitin ya rubuto masa naira 75,000 a matsayin kuɗin da za a cire ragowar hannun da ya gutsire da kuma ci gaba da kula da abin da ya shafi kansa da hotuna. Da haka suke roƙonku ya bayan Allah da a samu a taimaka wannan matashi ɗan shekaru 25 mai suna Muhammadu Sule da wannan kuɗi naira 75,000. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah mai suna Aisha Ahmad Umar wacce ta game da lalura, mahukunta kuma asibitin ƙashi na Dala suka rubuto mata tsabar kuɗi sama da naira miliyan 2 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da rayuwarta. Sai kuma takardar wata ɗaliba mai suna Maryam Rabi'u da ta samu gurbin karatu a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Wani ɗaliba dai tana neman naira 26,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration, da fatan za a tare agaza musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai diga aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da Yakubu Musa Kanwa, Abrahaman Hamisu na Madina da taimakon Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.